Alaƙa da tashar Waru da TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Dakarun soja sun halaka 'yan bindiga uku a jihar Filato. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Waro da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Dakarun sojan Najeriya sun samu halaka 'yan bindiga uku a jihar Filato a wata arangama da aka yi. Dakarun sojan sun halaka 'yan bindigan ne a ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Filato mai fama da 'yan bindiga. Kwamandan 'yan bindigan Operation Safe Haven ya sha alwashin kakkaɓe rikicin duk da yake jihar Filato. Jaridar The Cable ta tattaro cewa dakarun sojojin sun yi musayar wuta da 'yan bindigan bayan sun yi musu kwanton ɓauna a kan titin Mangu zuwa Fushir na jihar Filato. A lokacin fafatawar wacce ta sanadiyar halaka 'yan bindiga uku, sojojin sun kuma ƙwato bindigu guda uku ƙirar AK-47, miyagun makamai, babur guda ɗaya da katin shaidar aikin ɗan sanda na wani kurtu, jaridar Channels. Majiyoyi daga sojojin sun ce 'yan bindiga sun arce daga fafatawar tare da harbin bindiga. Halaka 'yan bindigan dai na zuwa ne bayan shugaba Bola Ahmed Tinubu ya umarci jami'an tsaro da su murƙushe yin tada ƙayar baya a jihar Filato. Da yake jawabi kan lamarin, kwamandan atisayen Abdulsalam Abubakar ya ƙara da cewa dakarun sojin za su gaba da gudanar da aikin su bisa yadda tsarin doka ya tanada. Abubakar ya ce dakarun sojin za su gaba da nuna ba sani ba sabo wajen tabbatar da magance 'yan bindigan da suka addabi jihar. Ya tabbatar da cewa dakarun sojin za su amsa kiran gaggawa na kowane irin lokaci domin za a tura su ƙauyukan da ke cikin ƙaramar hukumar ta Mangu mai fama da rikici. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.